Da yake faruwa da Malam Jingir. Wala ba na jin daɗin wannan abu. Ka ɗauko abin da mutane ba sa so ka ce dole sai ka musu tallansa. Wannan ai ba daidai ba ne. In kana yi, ka bi ta hanya mai sauƙi mana. Ba laifi ba ne in ka ce kai Muslim Muslim za ka yi, shine ra'ayinka, ka je ka yi. Amma ka biyo ta hanya mai sauƙi. Ka yi harkar ka, mutane da yawa suna yi, amma ba su yi wannan abin da za a zo ana zage-zage a kai.
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda wannan malamin ya fito yake bayyana wato ƙudurinsa da kuma batutuwa da kuma jan hankali a game da yanayin yadda Sheikh Sani Yahaya Jingir ya fito yake bayyana harka ta Muslim Muslim, duba da yanayin yadda aka sha wahala a gwamnatin baya, amma ya rintsa ido ya fito yake ƙara tallata wannan ƙungiya, inda mutane suna cike da haushi, musulman ma ba daɗi suke ji ba, sannan kuma su ma kiristocin ba daɗi suke ji ba. Amma duba da haka, musulman ma suna ta zagin shi, inda mutuncin shi gabaki ɗaya yake ƙoƙarin zubewa, ko kuma in ce ya zube. Haka zalika kiristoci ma yanzu ba sa kallon shi da kima ko mutunci. Ba mu san wace irin aƙida ba ce a cikin zuciyarsa. Menene ra'ayinku a game da wannan dambarwa da ke faruwa? Bari in kunna muku ku ji bayanansa har ƙarshe.
Wala ba na jin daɗin wannan abu. Ka ɗauko abin da mutane ba sa so ka ce dole sai ka musu tallansa. Wannan ai ba daidai ba ne. In kana yi, ka bi ta hanya mai sauƙi mana. Ba laifi ba ne in ka ce kai Muslim Muslim za ka yi, shine ra'ayinka, ka je ka yi. Amma ka biyo ta hanya mai sauƙi. Ka yi harkar ka, mutane da yawa suna yi, amma ba su yi wannan abin da za a zo ana zage-zage a kai ba. Ba su ba. Kuma jagora irin Jingir ai uban kowa ne. Uban ɗan APC ne, uban ɗan PDP ne, uban ɗan APGA ne, uban ɗan kowace jam'iyya ne. Duka wanda suke takara a nan duka 'ya'yansa ne. Don ka ware guda ɗaya, yanzu kana da 'ya'ya biyar ko 10, sai ka ware guda ɗaya ka ce naka, sauran za su ji daɗi? Ba za su ji daɗi ba. Ko da ɗayan kake so ɓoye, yanzu mata, in kana da mata biyu, uku, huɗu, to akwai wata guda ɗaya ka fi santa a cikinsu. Akwai mai biyo mata baya, akwai mai biyo mata baya, akwai ta ƙarshe. Amma ba fito ya ka faɗa mata ba. Kuma in ka ce ma duk sau ɗaya kake musu, ƙarya kake. Mun Allah ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastu, sai ce fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Domin ina ganin manyan malamai abin da ya kamata su yi kenan. Kowa kuma da shi da alal aƙalli don ku rage wa mabiya ganin zagin da ake muku a social media. Kuma in mutane suka ce ba sa so, suna da dalili. Suna da dalilin da ba sa so. Kuma da yawa, ban ce shi malam ba, amma da yawa da wanda suke dagewa sai an yi kaza, za ga cewa ba wai suna yi ba ne don amfanuwar al'umma, suna yi ne don amfanuwar su. Duk wanda a gani ya fito yana yin wani abu saɓanin abin da mutane suke so, wallahi na yi ne don amfanin shi. Lala mun gane? Da haka dai manyan malamai da ƙungiyar Izala lalle mu ringa girmama su. Allah ta'ala
Ne ku. Abin da yasa na ce da yawan ku ku munafukai ne, da waɗanda suke musulman ciki da waɗanda ba musulman ba, abin da yasa na ce munafukai ne, da yawan ku waɗansun ku suna tare da gwamnoninsu, suna kamfen wa gwamnoninsu, gwamnonin da suka wanke kafarsu daga cikin waɗansu jam'iyyun ma, waɗansu gwamnonin suka koma APC. APC da ko da ɗan majalisar jiha kake tallatawa a cikinta, in dai ya kai gaci, kamar ka ce maki shugaban ƙasa ne. Idan baka san siyasa ba, ka je kai bincike kan me ake nufi da politics. In dai democracy ce, a yau in aka wayi gari aka ce kana tallata ɗan takarar ɗan majalisar jiha, ba wai na tarayya ba, a ƙarƙashin APC, to nasararsa nasarar shugaban ƙasa ce wanda shi ma ɗan APC ne. Amma a jihohin ku gaba ɗaya, saboda munafukai ne ku, majoritin ku APC kuke yi, saboda kuna karɓar wani abu hannun gwamnonin ku. Amma saboda ku munafukai ne, idan wani ya zo a federal, idan ya yi maganar Muslim Muslim ticket, sai ku ci masa mutunci, ku zage shi. Sannan abin mamaki, ba a kai sati ba, shugaban ɗariƙar Tijjaniya na duniya, ba na Najeriya ba, ya zo ya ɗaga hannun Tinubu. Malam Sani Yahaya har yanzu bai a taɓa ganin sa ya ɗaga hannun Tinubu haka ba. Amma shugaban ɗariƙar Tijjaniya, duk da na ga wani mara kunya, wani mai gashin baki, wani mara kunya, ban ga kamar soja ne ko menene zai na gan shi, shi yana ganin kamar mara kunya ne, kamar shi wai shi ɗan iska ne, ƙwararre ne. Kai, matsalar da ka samu.
Kai wannan saboda baka ishe, wallahi na fi ƙarfin ka, baka ishe nan kafe ka ba ko kama sunanka. Matsalar da ka samu, ba gidaje ne kai, kuma kai bulkumi ne, shi yasa bana ta taka. Amma kai a ganin ka wayayye ne, waye wadda ka saki addinin ka, ka koma kana yin maguzanci a matsayin ka na wai kai dan gwagwarmaya ne, mahaukacin banza. Na faɗa na ce yan ɗariƙar, shugaban ɗariƙar Tijjaniya ya ɗaga hannun Tinubu, kuma ba accusing ɗinsa ne ba, ya ɗaga hannu. Ina magana ne kan munafukan cikin ɗariƙa da suke zagin malaman Izala, suna cewa malaman Izala suna Muslim Muslim ticket. Ga shugaban ku na duniya ya zo ya ɗaga hannun Tinubu, amma saboda munafunci kun makale a bayan ƙarya, saboda haka kuna zagin Malam Sani Yahaya saboda ya ce Muslim Muslim ticket. A ra'ayinsa yake, yadda shugaban ɗariƙar Tijjaniya ra'ayinsa ne ya ɗaga hannun Tinubu, kuma wanda ya sai hana shi. Malam Sani Yahaya ra'ayinsa ne, ya yi daidai. Kuma dan ya ce ya goyi bayan Muslim Muslim ticket ne, saboda matsayinsa na musulmi dole goyi bayan Muslim Muslim ticket domin aqidar sa ne, sai ya hana shi. Wannan wani irin zalunci ne? Wannan shine tsuran munafunci. Duka da malaman addini wasu daga ciki da wasu fasto fasto kakaf ɗinku, wallahi munafukai ne ku. Domin me? Majorityn ku, gwamnonin jihohin ku yan APC ne, kuma su kuke yi. Saboda haka a can wato afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd kenan. Kun yi imani da wani ɓangare na Muslim Muslim ticket, kun kafirce wani ɓangare na Muslim Muslim ticket, saboda munafukan Allah ne ku. To ƙarya kuke yi. Sai magana akan mutane guda uku, ɓangare guda uku. Ɓangare da farko akwai Pastor Ezekiel, wanda ya fito ya ci mutuncin duk wanda zai ci mutunci. Da ba ya saba cin mutuncin musulmai, ya saba cin mutuncin har Allah, ya zagi Allah, ba abin da ya dame shi. Ezekiel ya saba wannan. Amma shi Ezekiel shafaffe da mai. Kafin Malam Sani Yahaya ya waccan maganar ta Muslim Muslim a Kano, Ezekiel fa ya je Filato ya tara mutane, ya tara mutane, har ya ce mataimakin shugaban kasa shi ya kashe musu mutane a garin Maiduguri lokacin da yana gwamna, ya masa kazafi, ya masa sharri, gashi nan kowa yana ji. Ezekiel ya faɗi wannan. Amma shi Ezekiel ba neman rigima yake ba. Ezekiel ya yi daidai saboda shi shafaffe da mai ne, saboda ku makiya Allah ne, munafukai ne ku, saboda ku kun cika tatattu. Da abin da Ezekiel ya faɗa ba ku magana akai. Wanda Ezekiel ya faɗi maganarsa da wajen kwana 5 ko sati ɗaya, ba ku ce komai akan Ezekiel ba, shi ba tare da hankali, mataimakin shugaban kasa ya wannan. Ezekiel ya manta ya ce Kashim Shettima ya kashe musu mutane, aka yi faɗa ƙararraba, wai a'a, wai ya yi jirwaye mai kamar wanka ba. Ya ce abin da yasa ba sa goyon bayan, ba za su goyi baya ba, saboda in ba Tinubu Shettima ne. Kun ga komai ya fito. Na faɗa muku dama waɗannan waɗanda suka je fadar shugaban ƙasa, na ce muku ƙarya suke. Wallahi Allah sun je, abin da ya kai su maganar kamfen, ƙiyayya ga musulmi da musulunci ya kai su. Tunda ba a bawa, na rantse da Allah sun je ne suna tada ƙuran ne dan ba a bawa nasu mataimaki ba. Gashi Ezekiel ya fito ya ce idan ba Tinubu Shettima ne. Kun ga kenan inda an bawa waɗanda suke so cikin waɗanda suka so Tinubu ya ba mataimakin shugaban ƙasa 2027, inda an ba su da ba za su fito suna wannan abun ba. Na ga muku ƙarya suke, kuma munafunci ne, kuma asirin su zai ci gaba da tonuwa. Duk mai hankali zai gane wata hiya ha udhunun wahiya. Saboda haka, amma tunda a cikin mu akwai bulkumaye, akwai tosassu, akwai waɗanda suke duniyar kurin suka sa a gaba, sun manta Allah ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Ba abin da ya dame ku, duniya kai kuke kalla, saboda ku ba ku da hankali, ba ku san abin da kuke yi ba. Gashi magana ta fita. Ezekiel ga abin da yake cewa, ya fito kiri-kiri ya nuna cewa ba za abin da yasa, ɗaya daga cikin abin da yasa, gashi ya fito ya faɗa ya ce in ba Tinubu Shettima ne. Saboda haka kuma Shettima, yawan Shettima kazafi, ya zama dole hukumar DSS ta kama Ezekiel. Ta dole a kama Ezekiel. Dan kin kama Ezekiel yana nuna cewa da haɗin bakin hukuma Ezekiel yake wannan abu. Kuma ba za mu shiru ba. Irin wannan fallashashen ya fito a lokacin da babu wani malamin mu cikin malaman addini da ya nuna wani mutum, wani babba a cikin masu riƙe da mukamin siyasa cikin Kiristoci ce shine ke kashe, ya kashe musulmai, a lokacin da ba mu haka ba. A lokacin da Ezekiel zai fito ya kalli mataimakin shugaban ƙasa saboda musulmi ne, saboda kurin dan uwanmu ne musulmi, ya fito ya masa kazafi ya ce ya kashe mutane a Maiduguri, kuma kawai mu zira masa ido saboda wai in muka yi magana wai ana tsoron kami magana, wai mu shiru saboda wai kar a tada hankali. To duk uban da yake wata barazana cewa wai kalaman da Malam Sani a Jingir ke faɗa wai kalamai ne wai na za su haɗa yaƙi, kullum da an faɗo da za su haɗa yaƙi, wai in kun isa wai ku sa ranar yaƙin mu na fito a gwamza.
Fatan kun ji irin zantuttuka da kuma batutuwa a ɓangaren malaman biyu inda suke mayar da zazzafan martani zuwa ga musulmai baki ɗaya masu goyawa gwamnatin Muslim Muslim ticket baya. Inda wayansu kuma na ganin cewa wannan abu da yake yi ra'ayinsa ne, sannan matsala kuma da ake samu shine wayansu za su ɗauka su yi amfani da shi, duba da yanayin yadda talakawan ƙasar ba sa son wannan gwamnati ta ci gaba.
Amma menene ra'ayinku game da abin da yake faruwa? Za mu so da ku faɗa mana, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.